Kwanan baya, Cibiyar Kiyaye Yanayin Muhallin Tekun Kudancin Sin da Kwalejin Nazarin Harkokin Raya Tekun Kudancin Sin, ƙarƙashin Ma'aikatar Albarkatun Ƙasa ta ƙasar Sin, sun gabatar da rahoton cikin haɗin kai game da illoli da jirgin ruwa na soja na Philippines da ke jibge a sassan tudun ruwa na Ren'ai Jiao ba bisa doka ba ya haifar ga tsarin murjani da ke ƙasan wannan wuri.
Rahoton ya nuna cewa wannan jirgi da ya daɗe yana girke a wannan wuri ya kawo illoli ga yanayi mabambanta halittun da ke ƙarƙashin teku, har ma da daƙile ɗorewar tsarin murjani wurin. Rahoton ya ce rubewar jirgin da kuma shara da ruwan datti da ma'aikatan jirgin ke zubarwa cikin teku sun haifar da babbar illa ga lafiyar murjani. Wannan rahoto ya dogaro ne ga bayanan da tauraron ɗan Adam ya samar da kuma binciken da aka gudanar, inda a karon farko aka kimanta yanayin halittun da ke sashen tudun ruwa na Ren'ai Jiao.
Banda haka, ƙwararren shaidu sun nuna cewa ƙasar Philippines ce ta kawo babbar illa ga muhallin halittun kudancin ƙasar Sin. Abinda ya kamata ta yi shine ta gyara kurakuranta da kwashe jiragen ruwan soja daga wurin domin kawar da asalin gurbatar muhallin a wurin da kaucewa ƙalla illa ta muhallin wannan wuri a cikin dogon lokaci.